Ana ganin kare kainar tsohon ɗan takarar gwamna a wannan jiha, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a siyasar Kwankwasiya, ya koma ADC, kuma bai dai kai ga sanya jar hula ba, amma dai ana ganin alaƙa tana ƙara yin kyau tsakaninka da shi. Kamar wasu suna son su ji kamar me Dr. Gawuna yake zawarci a wannan jam'iyya amma tafiyar Kwankwasiya.
To, mu dai dama duk wanda ya san mu ya san ba wani wanda zai shigo cikin mu kafin ya fito ya shigo mu ce mun masa alkawarin kaza, wannan ba tsarin mu ba ne. Amma kuma sun sani dukkaninsu, da wanda muke tare da su ɗin da ma wanda suke fitintunu a halin yanzu da wanda suka ja bakin suka yi shiru, sun san adalcin mu. Idan mutum ya shigo cikin mu ba ma yarda, duk yadda za mu yi, in dai za mu iya, to ba za mu ƙyale ya masa dariya ba.
Bangaren gwamnan jihar Kano, ana ganin cewa yana nuna har yanzu yana ɗaukaka matsayin mai gida, baya faɗin wasu kalmomi a kanka, kuma har yanzu ma jar hula take kansa saboda mutunta irin tarbiyyar da kai masa ta siyasa. Yaya kake kallon yadda yake ci gaba da riƙe, wato jar hula, yake sanya jar hula da shi da mutanensa, kuma ba su taɓa ka, misali ba sa faɗin wasu maganganu masu nauyi a kanka?
To, kowa ɓata ya sani ai ko kowa gyara ya sani. Kai yanzu jar hula ce a kanka muke ta dariya, muke ta wasa da dariya da kai. Sai ka sa jar hula zan yi dariya da kai, ko za ka yi min daidai ko za ka yi min ba daidai ba? Ai magana ba ta jar hula ba ce.
Your Excellency, akwai waɗanda tun kafin ku shiga jam'iyyar nan ta ADC a jihar Kano suke cewa ba za su yadda wasu su shigo jam'iyyar ADC ba a yi musu ture kaza kwashe kwai ba. Ya za ku yi da waɗannan mutane yanzu?
Ai ba mu da wasu ƙalubale. Mu dama za mu shiga siyasa, tun da irin wannan matsalolin sun sha fuskantar mu a baya. Yawanci ba ma damuwa sosai da abin da yake faruwa a ƙasa, musamman dai a Kano. Za mu tafi da kyakkyawan niyya, za mu tafi da niyyar kowa da yake ciki ya amfana. Kamar yanzu abu ne mutum mai gona, kana gona ka sai a ga gwal. To ba za mu bubbuge mutane mu kore su ba. Za mu yi abin da yake na nasara da aka samu su ma su samu. Amma idan ka san harkar siyasa ta jama'a ce da yawa. Idan mutum ya fito da faɗa da rigima, to kaga shi a irin wannan tsari dama duka a cikin shiri muke kullum na tabbatar da cewar mun kare abin da ya kamata, mun kare dukkanin tsari bisa ga gaskiya, bisa ga adalci da mutuntawa. Kuma har zuwa yanzun nan ban ji wata matsala a gurin wani ko wasu wanda suke Kano dai, wani yana wani ƙorafi ko yana zagi ko yana faɗan waɗansu maganganu ba, har yanzu ban ji ba. Kuma ina fata ba zan ji ba.
Tun bayan da kuka koma ita ADC a Kano, ana ganin kare kainar tsohon ɗan takarar gwamna a wannan jiha, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a siyasar Kwankwasiya, ya koma ADC, kuma bai dai kai ga sanya jar hula ba, amma dai ana ganin alaƙa tana ƙara yin kyau tsakaninka da shi. Kamar wasu suna son su ji kamar me Dr. Gawuna yake zawarci a wannan jam'iyya amma tafiyar Kwankwasiya.
To, mu dai dama duk wanda ya san mu ya san ba wani wanda zai shigo cikin mu kafin ya fito ya shigo mu ce mun masa alkawarin kaza, wannan ba tsarin mu ba ne. Kuma ba wai yanzu muka fara ba, tun da ma muka fara ɗin, tun da muka fara dimokuraɗiyya, babu wani wanda zai ce an zauna da shi an masa yarda wane za ka ɗau kaza in ka shigo cikinmu. Abin da muke musamman ma yanzu da yake kusan dukkanin 'yan siyasa sun zama mutane ne wanda suka yi aiki a ƙarƙashina ko shi kwamishina na ne. Saboda haka duka na san su, sun sani. Ina zaton ma ba wanda zai iya zuwa kalle ni ya ce a bashi kaza ko sai an bashi kaza zai shigo. Amma kuma sun sani dukkaninsu, da wanda muke tare da su ɗin da ma wanda suke fitintunu a halin yanzu da wanda suka ja bakin suka yi shiru, sun san adalcinmu. Idan mutum ya shigo cikinmu ba ma yarda, duk yadda za mu yi, in dai za mu iya, to ba za mu ƙyale ya masa dariya ba. Wannan shine tsarin tafiyar Kwankwasiya a cikin shekarun nan da muke tafiya ta siyasa.
Wasu sun fara hasashen kamar ko shine za ku tsayar a takarar gwamnan jihar Kano. Kai ne madugun siyasar ta Kwankwasiya. Your Excellency, mecece makomar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a wannan jita-jitar da ake yaɗawa?
To ai amsar na bayar, sake tambayar ka sai mu tambaya ka yi, ai baka canza ba. Saboda haka ka ɗauki amsar da na baka ɗazu.
A baya-bayan nan ma ka yi ma tsohon mataimakin gwamna Abdulsalam Gwarzo murna da yi masa maraba shigowa jam'iyyar ADC.
Kamar shi kuma misali, me ake masa hasashe a wannan jam'iyya tunda ya ajiye mukaminsa na wato tsohon mataimakin gwamna? Domin wasu suna cewa ku ne kuka zuga shi.
Ba wanda za ka zuga a harkar siyasa, sai dai in ya tambaye ka shawara sai ka ba shi shawara. Wannan abin da aka ba, an ba shi shawarwari, kuma abin da ya kamata yi ya yi, kuma yana nan a cikinmu kamar kowanne a cikinmu. Abin lokacin in Allah ya kai mu lokacin da ya kamata a fitar da 'yan takara, za a fitar. Lokacin da ya kamata a ba da appointments wanda za su zauna a jiha, za a bayar. Wataƙila ma in Allah ya taimako wannan tafiya tamu, sabuwar tafiya ta ADC, aka yi nasara a ƙasa, wasu ma za su taho ƙasa. So abubuwa ne dai ga su nan duka ana tafiya. Kullum abin da nake gaya wa 'yan siyasa, musamman matasa da suke shigowa, kar ka shiga siyasa da niyyar sai ka zama kaza ko ka zama kaza. Mutane su ɗauki tarihi, ni kaina na isa mutane su duba yanayina. Ni ai ka ga injiniya ne ni, civil engineer ne ni. Na yi karatu na duk a ciki, na yi aikace-aikace na a Reka shekara ta 17. Amma da yanayi ya taso, fara ne da ɗan majalisar tarayya har na zama deputy speaker a wannan lokaci. Saboda irin goguwa na aiki da goguwa ta karatu da sauransu, har aka yi aka gama ba a ga baiken cewar kai ba lauya ba ne ko kai ba ka karanta kaza ba. An yi aiki cikin mutunci da daraja da kuma cancanta. Haka sannan muka zo conference 94, 95, haka aka yi, mun ba da gudunmawa masu yawan gaske. Haka lokacin da aka yi gwamna na farkon nan, an yi abu mai yawan gaske. Harkar shari'a da harkar Buhari suka zo, na faɗi zaɓe shekara ta 2003. Wannan abin da aka yi ɗin bayan shekara 8, mutane cikin yarda Allah suka zo suka dawo da ni da cikin fati na lokacin PDP da deputy gwamna na wanda muka faɗi zaɓe. Komai ba a canja ba, saboda mutane sun samu dama sun kwatanta shekara 8 da suka gani da shekara 4n da aka yi kafin 8 ɗin. Saboda haka cikin sauƙi mutane suka zo, duk wata hayaniya da aka kawo ta yaudara addini, ta Buhari, ta wane ne, haka Allah ya sa muka zo muka ci wannan zaɓe. Kuma aka yi abubuwa masu yawa. Amma wannan 2003 ɗin zuwa 2007, haka na zo Ministry of Defense, Allah ya taimaka muka yi ayyuka waɗanda suke muhimmai masu kyau, wanda su suka taimaka ma da muka koma shekara ta 2011, mutane suka fito suka yi zaɓe, kuma aka yi ayyuka wanda suke na mamaki, wanda gwamnoni da suka biyo baya sun kasa ma gane ma sirrin a zo a yi wa al'umma hidima, mutane su yi abin da yake, saboda mutanen ba mahaukata ba ne. Inda mutane mahaukata ne a Kano, da ba wanda zai yi Kwankwasiyya. Amma da yake mutane sun san abin da suke yi, ka gani, alhamdulillahi, an kai matsayin da yake yanzu mutane ne ma suke faɗa, kusan kowa aka tsayar a Kano, in Allah ya yarda za a ci zaɓe. Mutum yana shakka ya duba abin da ya faru 2019 da 2023. Saboda haka sai mu gode wa Allah, ko muna kira ga dukkanin waɗanda suka samu dama, da waɗanda suke namu da waɗanda ba namu ba, su tsaya su yi wa al'umma hidima. Abin ba da baki ake ba, abin ba ɗaga hannu ko victory haka inda mutane suke haka ko wani abu, wannan duk ba shine siyasa ba. Siyasa ka jawo al'umma su amfana, su koma ɗakinsu su kaɗai sai Allah, su ce sun gode wa Allah da wannan gwamnati ta zo, ko su suka kawo ta ko ba su suka kawo ta ba, sun amfana. To wannan zai shiga zuciyarsu. Yanzu ga shi nan mun gani 'ya'ya da jikoki yadda ake tafiya a Kano, sai mu gode wa Allah duka sun taho cikin wannan tafiya tamu.
Yayin da mutane daban-daban suke shigowa jam'iyyar ku ta ADC da tafiyar Kwankwasiyya, wasu suna cewa sai kun bi a hankali. Idan ma zan aro kalmominka, kar ku yadda misali wasu su zo su, ku da kanku ku sanya kunama a wandonku a wurin bayar da takara, domin ana cewa waɗanda suke shigowa 'yan takara ne suke shigowa ADC a Kwankwasiyya, ba wai waɗanda za su iya dangwala ƙuri'a ba ko kuma samo 'yan dangwale.
Ai mu ba ma tsoron harbin kunama.
Mu sata muke a inda duk ba a zato. Amma duk ka gani tarihi ya nuna in ta tashi harbin ai kanta take harba. Mu ba mu shakkar kowa zai shigo cikin jam'iyyar mu ya shigo. Wanda suka shigo da kyakkyawan niyya da kyakkyawan aiki, Allah zai taimake su, Allah zai taimake mu gabaki ɗaya. Wanda suka shigo su ɓata, in ka duba tarihi za ka gansu duk gasu can, wasu ma an take su an wuce, ba ma a maganar su ko da a unguwarsu, ballantana a jiha ko a ƙasa. Saboda haka duk mu ƙofar mu a buɗe take. In mun ce ƙofa a buɗe, duk wanda zai shigo ya shigo. Wanda ma zai fita ba ma so ya fita, ba ma son kowa ya fita. Amma mutum ya fita ba abin da za mu ce da shi sai masa fatan alheri, amma dai ba zai yanke tarihi ya ce a'a bai taɓa zuwa ya yi kaza ko an sa shi kaza ko ya yi mana aiki da sauransu ba. So muke mutum ya shigo, da yawa sun shigo in suka ga gurin ba nasu ba ne musamman saboda harkar aƙidar mu sai su fita. Amma ko ba wanda ya taɓa fita yayi wata nasara, kowa ya fita zai yi ɗan farin ciki watakila na ran nan, amma wan kashe gari sai ya gane cewar ya yi kuskure a rayuwarsa.
To, Your Excellency, yanzu ya za ka kwatanta alaƙar ka da gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ka taimakawa tsayawa takara har ya lashe zaɓe na 2023?
To alaƙa dai kamar yadda kowa sani ne, mun haɗu mun masa aiki ya samu, ba mu san wani dalili ba har yanzu ba mu ji ya faɗa ba, mu kuma dama ba mu sani ba. Ya yi kukan kura ya tsallaka titi ya faɗa a Gandujiya. Yanzu ya shiga can suna ta bugawa, sun zama kamar ruwa da mai. Na tabbata kuma ba za su haɗu ba tunda dukkaninsu ba wanda ban san shi ba. Duk wanda yake takawa a ɓangaren Gandujiya da su wannan 'yan Gandujiyan namu na ciki da suka je suka haɗu da 'yan uwansu, babu wanda ban sani ba. Ko za a yi shekara 100 ba za su shirya ba, ni nake gaya maka wannan. Domin a tafiyar da muke da ita tun 99 kowa na san abokinsa, kowa na san abokin rigimarsa, wanda suke zaman doya da manja. Akwai wanda ma dama ba su taɓa ma zaman ba, ba doya tana wajen ɗaya man yana waje ɗaya, ba su ma taɓa haɗuwa ba, ballantana ma a ce an yi zaman doya da manja. Saboda haka ni na sani wanda ya fara yin kuskure shine Ganduje. Da ya zauna mun zauna ya yi haƙuri da mu kamar yadda muka yi haƙuri da shi ran da muke a gaba, da yanzu darajarsa da mutuncinsa da ta fi wanda yake yanzu. Amma ba mamaki bai samu abin da ya samu ba a halin yanzu ta harkar kuɗi. To ma wannan ya fi lalacewa shine wannan tsarin da ya zo na shi Abba da babu wani dalili. Muna haƙuri da shi mu manya, magoya baya da wanda ya samu da wanda bai samu ba za su tare shi a hanya suna ɗaga masa hannu, suna tsalle, suna murna, suna yaƙe. Ba wanda zai iya fita rediyo a cikin tafiyan mu ko ya je unguwa a kasuwa yana magana saboda tsabar biyayya da kada a je ya yi wani abu wanda zai ɓata mana tsari. Duka wannan mun sani tun lokacin. Amma duk abin da yake ka ga abin da yake ya faru, wanda yake na tabbata in ma zuciyarsa ba ta kai ta ya damu ba, to ya kamata ya san nan gaba kaɗan za ta damu kuma ba mu ji daɗi ba. Shi sa muke gaya mutanenmu su shirya, su yi tsari kuma su yi mana addu'a. Allah ya sa shugabannin da za su shigo nan gaba su zamanto masu tausayinmu ne gabaki ɗaya. Wanda duk muka sa a gaba ya zama gwamna ko ya zama deputy gwamna ko ya zama kaza ko ya zama kaza. Ka ga wannan su ne matasanmu shugabanni da muka fito da su su kula da al'umma. Ga kuɗi yanzu inda ake samun kuɗi a ƙasa, gwamnoni yanzu irin dukiyar da suke ɗiba, to duk wannan so muke mu ganta an danna kuɗi ƙasar, al'umma sun amfana, kowa ya ji daɗi. To wannan ita ce Kwankwasiyya.
Ɓangaren gwamnan jihar Kano ana ganin cewa yana nuna har yanzu yana ɗaukaka matsayin mai gida, baya faɗin wasu kalmomi a kanka, kuma har yanzu ma jar hula take kansa saboda mutunta irin tarbiyyar da kai masa ta siyasa. Yaya kake kallon yadda yake ci gaba da riƙe wato jar hula, yake sanya jar hula da shi da mutanensa, kuma ba su taɓa ka misali, ba sa faɗin wasu maganganu masu nauyi a kanka?
To kowa ɓata ya sani ai ko kowa gyara ya sani. Kai yanzu jar hula ce a kanka muke ta dariya, muke ta wasa da dariya da kai.
Sai ka sa jar hula zan yi dariya da kai, ko za ka yi min daidai ko za ka yi min ba daidai ba. Ai magana ba ta jar hula ba ce. Wannan magana da aka yi wani irin tarihi ne da aka yi, kowa ya sani. Kuma ni ma ba wai so nake in yi magana ba, lalura ce kawai ta sa ma nake sa baki a ciki. Amma mu wannan abu mun yi gaba. Waɗanda suka tafi da yawa waɗanda muka san sun bi ne bisa ga lalura, kuma suna nan a matsayin namu, suna nan tare da su. Kuma lokacin da ya kamata za su fito, wasu ma za su yi mana aiki suna can ɗin. Haka aikin rayuwa take. Shi kansa ya san ba nasa ba ne. Mu ma mun san ba nasu ba ne. Haka su ma waɗanda abin ya shafa sun san ba, sun san a inda suke. Domin ba wanda yake son ya gajeruwar siyasa. Yaran da muka ɗiba muka zuba a local government, dukkaninsu suna da tunanin su zama wasu abubuwa a gaba. Domin shi ma sanda muka fara aiki da shi bai fi local government chairman ɗin ba. Amma da Allah ya bashi ya yi haƙuri, kaga tafiya ta nisa, kaga abin da ya zama a halin yanzu. Duk da dai ya ba mu mamaki. Kuma Allah kaɗai shi ya san gwamnan gobe, ballantana na jibi ko citta. Amma dai aikinmu ne mu yi ta grooming. Abin da ya sa muka zuba ciyamomi da kansiloli zaɓaɓɓu da kuma waɗanda suke naɗaɗɗu da sauran duka wanda suka riƙe muƙamai. Kuma kullum na gaya mutane cewar tsarinmu na Kwankwasiyya ba kamar tsari ne shi ke nan wane zai fito a Kano ko a Jigawa ko a Enugu ya zo ya tsaga ihu, shi ke nan jama'a su ji ya iya ihu su zaɓe shi ba. Wannan tsari ne wanda aka ɗauko shi daki, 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 daki. Aƙalla tun daga 1999 zuwa yanzu. Abin da muke ta ƙoƙari shine mu yi grooming ɗin shugabanni, mu ɗora su kan layi, suna tafiya muna gani, muna zaɓa, ana tafiya har a kai kowa ya kai gurin yanda zai kai. Kamar yadda shi gwamna ya samu, kamar yadda shi Abba ko Ganduje. Duk haka muke so. Saboda haka muna godiya ga Allah da ya ba mu yawan rai da lafiya. Kuma muna kira ga mutane waɗanda suke magoya baya, da Allah da Annabi su ringa sa haƙuri. Haƙuri yana da matuƙar muhimmanci. Ko ni da na ake cewa da ni jagora ko madugu ko wani suna da ake faɗa, ba da haka na fara ba. Da Rabi'u Kwankwaso na fara. Tafiya, tafiya, tafiya har aka zo wannan. Amma yau Allah ya kawo mu wani lokaci mutane ba su da haƙuri. Ba su da haƙuri. Yanzu mun tara gayya a Kano. Cigiya muke nema muke wane ne mai haƙuri, mai sanin ya kamata, mai taku, mai tausayi wanda za mu yi masa hand over. Ko ina so ko ba na so, dole ne in yi gaba. Ko da rai ko ba rai, dole ne in yi gaba. Wannan shine harka ta rayuwa kuma a haka ake, a haka kuma za a ci gaba. Amma burina shine in ga wani ko in ce wasu kamar inda nake ganin na ƙasa. Na ƙasa da gaske suke. Yanzu duk wanda suka tafi ɗin nan, yara da suka taso yanzu a ƙananan hukumomi da gaske suke. Yanzu akwai gurare wanda suke mu nake ganin kamar manya da yawa sun bari. Amma misali da na je Bichi da sallan nan, abin ya bani mamaki. Na ɗauka ma ga baki ɗaya zan je in tarar ba ɗan Kwankwasiyya, ba hular Kwankwasiyya ko ɗaya. Amma sai da muka taso daga Katsina sannan aka sanar da gurin ma wanda za mu je mu yi wa gaisuwar rasuwa da aka yi. Amma ka gama yara yanda suke yi sai kai mamaki. Kuma duk waɗanda muka gamu da su ɗin a wannan wanda suke yanzu dai waɗanda za mu ce da muna ɗorawa a kan su ne ginshiƙanmu, ba wanda ya fi waɗanda suke yanzu ɗin wannan matasan da suka taso. To haka a kowace ƙaramar hukuma. Kwanan nan na ga, in fact ko jiya ne ma na ga deputy gwamna ya je Gwarzo. Irin mutanen da suka fito suka tarbe shi, abin gwanin sha'awa. Haka da na je gurin shi Gawuna lokacin da zai yanki kati. Abin gwanin sha'awa, mutane gabaki ɗaya sun fito. Yara sai in gansu suna ɗaga min hannu can nesa. Yaran da ban gansu ba shekara da shekaru, ashe suna can maƙale wajen shi Gawuna. Sai in ce, "Kai ne wannan nake hangowa a gurin nan?" Ya ta dariya ko su yi ta dariya. To duk wannan sai mu gode wa Allah kuma mu rinƙa bawa na baya da mu nasihar haƙuri, nasihar amana, Saboda akwai mutane miliyoyi ga su nan suna zaune, ba abin da suka sa gaba sai taimakawa wannan tafiya da kuɗinsu da lokacinsu da tunaninsu da dukkanin abin da za su iya sakawa domin mu samu nasara.
Your Excellency Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya, muna godiya sosai da ka kasance tare da DW Hausa a tsawon wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
DW Hausa, Hausa, Hausa.